Taron na masu ruwa da tsaki wanda kwamitin amintattu kan sha'anin asusun tsaro ta shirya ya gudana ne domin ganin an samu haɗin gwiwa wajen tattara bayanai da kuma fuskantar sha'anin ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga, garkuwa da mutane da rikice-rikicen al'umma da ke barazana ga rayuwar al'umma da kuma tattalin arzikin jihar Zamfara. Taron dai ya samu halartar tsofaffin jami'an tsaro, ƙungiyoyin sa-kai, sarakunan da 'yan kasuwa daga sassa daban-daban a faɗin jihar. A jawabinsa na buɗe taron, shugaban kwamitin amintattu kan sha'anin asusun tsaro, Birgediya Janar Abdulkadir Abubakar Gumi mai murabus, ya jaddada buƙatar da ke akwai na haɗin gwiwa tsakanin al'umma da hukumomin tsaro, ya kuma nuna irin mahimmancin dawo da amincewar jama'a da bunƙasa tattara bayanan sirri.
Ya kamata mu mu zama jagororin jama'a duk inda muke, akan yadda shi da kanshi bandit, ko in aka ce ya zo ya ɗauki mutane, sai ya fara tunanin shi akwai wani tsohon soja cikin ku, anya za mu iya da su, suna da experience.
Wakilan tsofaffin jami'an tsaro, sarakunan musulunci, 'yan kasuwa da dai sauran manyan masu ruwa da tsaki sun bayyana ra'ayoyinsu daban-daban tare da bayar da muhimman shawarwari kan hanyoyin da za a bi wajen shawo kan matsalolin tsaro a faɗin jihar. Ana sa ran dai ci gaba da tattaunawa tare da karɓar shawarwari da sauran masu ruwa tsaki daga sassa daban-daban a faɗin jihar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.